To alhamdulillah jama'a, a yanzu yanzu nan cikin daren nan inda wata hatsaniya ta tashi, ko kuma ce wata gagarumar zanga-zanga ta tashi a cikin Labanan. A lokacin da 'yan ƙasar suka dinga fito na fito da ma'aikatan, lokacin da suke harba musu nuwa tear gas, su kuma suna ɗaukan tear gas suke maida musu. A yanzu cikin daren nan, a lokacin da dubun dubatan jama'a suke tsinewa gwamnatin ƙasar, suna cewa su sauka su bar gwamnatin, ba sa son su, su suna ƙaunar Hezbollah ne akan ta zo ta riƙe musu ƙasa. Kuma ba hakan ya biyo baya ne akan wani gagarumin faɗa da ya tashi a babban airport ɗin Lebanon, a lokacin da wani jirgi ya taso daga Iran ya zo ya sauka a Lebanon, a lokacin da hukumar gwamnatin Lebanon ta hana wannan jirgin sauka, ko kuma bayan jirgin ya sauka ta umarce shi kar kowane mutum ɗaya ya sauka, ya yi ƙoƙari ya koma ƙasar Iran. To jin wannan labarin ke da wuya, jirgin nan bayan ya tashi ya koma, jin labarin ke da wuya, kawai dubun dubatan jama'ar ƙasar suka fito ga baki ɗayansu, suka dinga jefe-jefe da kuma ƙona tayoyi akan titi, akan cewa sun fuskanci wannan gwamnatin ta zo ta taya Yahudawa ko kuma ta taya ƙasar American da kuma ƙasar Yahuda aiki ne, a lokacin da suke so su raba su da dukkan wata dangantaka tsakaninsu da ƙasar Iran, inda suka fito suka dinga fito na fito da gwamnatin, suna ƙona tayoyi akan titi, suna Allah wadai, kuma suna kira ga dakarun musulunci na Hezbollah akan su zo su hamɓarar wannan gwamnatin, su zo su yi mulkin, a lokacin da suka dinga fito na fito. A yanzu dai cikin daren nan dubun dubatan jama'ar Lebanon ne suka fito suna ƙona tayoyi, suna zanga-zanga, suna kira ga dakarun musulunci su zo su karɓi ƙasar, ganin yanda tunda sabuwar gwamnatin nan ta hau, yanda suna ganin ƙasar mamaya tana mamaya a cikin Lebanon, suna ganin ƙasar mamaya tana kashe jama'a wanda ba su ji ba su gani ba, ba su hana ba. Ƙarshe ma ƙasar mamaya, dakarun sojojin Lebanon suna gani a sojojin mamaya suna kutsawa, suna koran mutane, suna tayar da ƙauyuka, sun ja baki sun yi shiru. Duk da suna fitowa suna zanga-zanga, amma dai yau zanga-zangar ta fito kowace rana zanga-zanga, inda ƙasar Lebanon ta fito ta nuna 100% tana bayan Yahudawa, ko kuma ce tana bayan Yahudawa, tunda yanzu tana so ta yanke tsakanin ƙasar Lebanon da kuma ƙasar Iran, tana so ta yanke alaka da take tsakaninta da Iran. Kuma haka ba mai yiwuwa bane, saboda mujauratin mutanen ƙasar sun fi yadda da dakarun Hezbollah akan gwamnatin ƙasar, sun fi ba dakarun Hezbollah amana akan gwamnatin ƙasar, saboda sun tabbatar da cewa gwamnatin ƙasar ba iya tsare musu lafiyar su za ta yi ba, kuma ba iya kare musu za ta yi ba, illa iyaka gwamnatin Lebanon ita ce, dakarun Hezbollah su ne za su zama katangar ƙarfe wanda za su iya kare su, ba wai gwamnatin ƙasar ba. Shine a yanzu yanzu nan dubun dubatan ɗaruruwan mutane ne suka fito a cikin manya-manyan biranen Lebanon, suna kone-kone, suna ƙona tayoyi, suna fito na fito da folisawa na cikin Lebanon, suna bi suna kokkona wasu gurare daban-daban, kuma suna Allah wadai, kuma suna cewa ba su yadda ba, kuma dole ne gwamnatin Lebanon sai ta sauka, ko a sake sabon zaɓe, ko kuma dakarun musulunci na Hezbollah su zo su hamɓarar da gwamnatin, su zo su karɓi ƙasar gabaki ɗaya, in ya so a yi dukkan a yi mai yiwuwa a cikin 'yan kwanakin nan. Saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a. Suna fitowa ne ana warware musu, saboda yanzu duk wata alaƙa da suka tabbatar da cewa kowace ƙasa tana da ita tsakaninsu da Iran, to za su yi ƙoƙari su yanke ta ne, saboda sun tabbatar da cewa Iran mala'ika ce a tattare da su, ba su da matsala yanzu duk duniya in ba Iran ba. Shine suke so duk wata alaƙa da take tsakaninsu da wasu ƙasashe su yanke ta, amma tsakaninsu da gwamnati, ba wai tsakaninsu da talakawan ƙasar ba. Kuma majoratin talakawan ƙasar sun fito sun nuna goyon baya ga dakarun Hezbollah, saboda a wannan karan abin da suke tunanin sun yi a Syria suna so su kawo shi Lebanon, kuma wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda majority 'yan ƙasar sun fi ƙaunar dakarun musulunci akan gwamnatin ƙasar. Dan a yanzu ma haka za ku ga suna ɗaga tutotin Hezbollah, kuma suna kira ga Hezbollah, suna ɗaga tsohon hoton marigayi a Hassan Nasrallah, suna kuka, kuma suna kiran sai dai su mutu, ba za su koma ba, kuma ba za su bari a yi musu irin juyin juya halin da aka yi a Siriya ba, a ce za a zo a yi shi a cikin Lebanon. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, zan yi magana ne yau ta musamman akan wani bidiyo da yake ta yawo na abin da ya faru a yau, ko in ce a jiya, a ƙasar Siriya, yayin da Wayannan jami'ai na wannan shugaba Jolani, wanda na baku labarin ta'addancinsa da kuma tarihinsa a baya, suka tafi wani ƙauye, suka shiga cikin wani gida domin zaƙulo wasu mutane. Uban da uwar da ragowar yaran duka sun gudu, sai suka samu yara maza guda biyu. Wayannan yaran ga sannan ba su fi shekara 10 10 ba, shekara 10 10 a duniya. Suka fito da su kuma suke son ko suka yanke musu hukuncin kisa ta hanyar buɗe musu wuta da kashe su. Amma abin takaici shine, yan uwa, laifin waɗannan yaran, kamar yadda za ku ji idan na saka muku sautin su, su masu yin kisa, laifin da suka aikata har ya zama shine laifin kashe su shine kawai an same su da laifin cewa sun ce suna son Nana Fadimatu Zahra alaiha salatu wassalam. Wannan shine kawai laifin su, suna ƙaunar Sayyida Fadima. Ba wata Fadima fa nake nufi ba, yan uwa, Fadima fa 'yar Annabi Muhammadu. Wannan shine kadai laifin da aka karanta. An fito da su bakin hanya, an karanta wannan laifi da suka ce sun yi musu. Saboda haka ba su da wani abu da za su yi illa tsaye musu da haƙƙin haddin Allah, iyaka su kashe su. Bayan ya gama karanta wannan laifi, ya matsa gefe guda. Su masu buɗe wutar suka yi ta harbin waɗannan yaran, ba su daina ba har sai da suka ga sun daina motsi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, waɗannan fa su ne fa mutanen Julani. Yanzu yaushe son yar manzon Allah ya zama laifi? Ita ce fa wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Fadima tsoka ta ce, Fadima ruhi na ce, Fadima tu tsoka ce daga cikin jiki. Wanda ya cutar da Fadima, ni ya cutar; wanda ya faranta wa Fadima, ni ya farantawa. Allah yana farin ciki da farin cikinta, Allah yana yarda da yardarta, kuma Allah ya lazzamta mana cewa dole mu ne sai mun so su. Qul la as'alukum alayya ajrun illa al-mawaddatu fil qurba. Wannan ba ayar Qur'ani bace? Kuma a cikin malaman tafsiri akwai wanda ya saɓani kan ma'anarta da cewa ahlul baitin Annabi ake nufi da wayannan qurba din? Ma'anar ayar ita ce, sahabbai sun nemi ne irin gatan da manzon Allah ya zo musu da shi, irin rahamar da manzon Allah ya zo musu da ita, inda Allah yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ku tuna irin ni'imar da Allah ya muku. Iz kuntum a'da'an, da kun kasance ku magautan juna ne, fa Allahu baina qulubakum, Ubangiji ya hada zukatanku wuri guda, wa asbahatum bi ni'mati ikwana, ko kawaye gari cikin ni'imar Allah yan uwa kuna ƙaunar junanku. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Allah yana goranta musu cewa, yana goranta wa dukkan sahabbai cewa da fa kun kasance a cikin dandamalin ko kwazazzaban wuta, fa an qazakum minha, wannan Annabi Muhammadin shi ya fito da ku daga cikin wannan wutar. Allah yana cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minin, lalle Allah ya muku alfarma. Da kansa Allah ya kalle mu ya ce ya mana alfarma. Id ba'asa fihim rasulan, saboda ya turo cikin mu manzon Allah, ƙarshen annabta, mafi girman girma a cikin annabi, mafi tsarkin tsarki a cikin halittar Allah, shine Annabi Muhammad. Allah ya ce ya mana alfarma da ya turo annabi a matsayin annabin mu. Mu yayi wa alfarma, mu aka wa girma. To da me zamu biya manzon Allah da wannan abin da yake mana? Da me zamu biya shi? Ya gyara mana duniyar mu, ya gyara mana lahirar mu. Saboda shi annabawa sun yi burin su kasance ba annaba bane ba, su ne mu mabiyansa, saboda tarin alfarmarsa. Me zamu yi biya shi? Da me zamu biya Allah wannan? Shi annabin me zamu biya shi da shi? To shine sanadin saukar wannan aya. Allah ya ce ka gaya musu, ya Rasulallah, ni bana neman komai a gurinsu, ni Allah bana neman komai a gurinsu, manzon Allah baya neman komai a gurinmu. Abu ɗaya ne kawai yake buƙata a gurinmu, shine al-mawaddatu fil qurba, mu ƙaunaci zuri'ar manzon Allah. Saboda haka da wannan ayar ya zama lazimi ga dukkanin musulmi, ya zama wajibi ga dukkanin wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah cewa dole sai ya so 'ya'yan manzon Allah, dole sai ya so ahlul baitir Rasulullah. Saboda mu cika wannan ka'idar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: addibu auladukum ala salafi khisalin, ku yi wa 'ya'yanku ladabi akan wasu manyan ɗabi'u guda uku, ku sanya su a cikin ginshikin tarbiyyarku, ku 'ya'yanku tarbiyya kan waɗannan abubuwan ɗabi'un guda uku. Na farko, hubbi nabiyikum. Abu na farko da ya kamata ku fara koya wa 'ya'yanku shine ku koya musu san Annabi Muhammadu, ku koya musu san annabinku. Wa hubbu ahli baiti, ku koya wa 'ya'yanku, ku yi musu ladabi ya bi jinin jikinsu san 'ya'yan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa qira'atul Qur'an, sannan ku koya musu karatun Alqur'ani. Wayannan abubuwan guda uku su ne ake son duk uban da bai koya wa 'ya'yansa wayannan ba ya ci amana 'ya'yansa. Duk uban da bai koya wa ko duk mahaifin da bai koya wa ‘'ya'yansa wayannan abubuwan guda uku ba, duk mahaifin da bai koya, bai gina ‘'ya'yansa kan wayannan abubuwan guda uku, billahi allazi la ilaha illa huwa, in je gaban Allah iya da query.
Wannan shine ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kuma akan wannan Allah ya ce lallai yana rantsuwa da zai tambaye mu dukkanin ni'imar da ya bamu. To ashe Fadima ba ɗaya ce daga cikin zuri'ar manzon Allah ba, 'yar ƙwaya ɗaya wacce ya koma ga Allah ibatta a duniya. To an wayi gari yau yara ƙananu wanda suke ƙasa da shekara 10, al'ummar wannan annabin fa sun mayar da wannan.
Wato jama'a, ku sa talakawan Labanan a cikin addu'a. Jama'ar Labanan dai a yanzu cikin daren nan suna cikin tashin hankali. A lokacin da suka gano cewa gwamnatin Labanan tana so ta yaudare su, tana so ta yaƙi dakarunmu, dakarun musulunci na Hezbollah, tana so a haɗa kai da gwamnatin Labanan a zo a ci zarafin dakarunmu, kuma a zo a tozarta ƙasar, a yi filla-filla da ƙasar, kamar yadda suka gano cewa gwamnatin Labanan da sa hannunta da ita da ƙasar American da kuma ƙasar Yahudu bakin su ɗaya. A yanzu dai jama'ar Labanan gabaki ɗaya, dare a birni da ƙauye, babu inda ba su fito zanga-zanga ba, inda suke fito na fito da gwamnatin ƙasar da kuma polisawan ƙasar da sojojin ƙasar kawai da gwamnatin ƙasar gabaki ɗaya, inda suke fito na fito da su, suna ta bigi in buga, suna harba tear gas, suna maida musu. Ba wai iya babban birnin Labanan kaɗai ba, gabaki ɗaya garuruwa da ƙauyuka da birni, inda suke kuka suke kira da gwamnatin da dakarunmu na Hezbollah akan su zo su karɓi wannan ƙasa, su ƙwace wannan sojojin a hannun wa'annan azzaluman, su ƙwace wannan mulkin a hannun wannan azzalumar munafukar gwamnatin, akan cewa ba su yadda da irin tsarin da gwamnatin da ta zo musu da shi ba. A yanzu dai babu dare, suna nan suna ta ƙone-ƙone, suna bin dukkan wasu gurare masu muhimmanci suna ƙona na gwamnati, suna tara titina, suna fito na fito, suna ana harba musu tear gas, suna harbawa. A yanzu dai an rasa yadda za a yi da su. Saboda haka jama'a, a sa su cikin addu'a, inda suke kira ga dakarun musulunci akan cewa idan suna ƙaunar Allah, idan suna ƙaunar addinin musulunci, su zo su raba su da wannan azzalumar gwamnatin wanda suka gano suna bakin su ɗaya da gwamnatin Yahudu, ko kuma ce bakin su ɗaya da gwamnatin American, inda irin abin da aka yi a Siriya shi ake so a yi musu a cikin ƙasarsu. To Labanan dai ba Siriya ba ce. A yanzu ga baki ɗaya hankalinsu ya tashi, sun rasa yadda za su yi, suna nan dubun dubatan jama'a. Kun san su 'yan gwagwarmayar Labanan ba wai irin 'yan gwagwarmayan ba ne na Najeriya. Su idan suka tashi fitowa, za su fito kwansu da kwarkwatansu ne. Matansu ma yadda ka san maza haka suke. Matansu ma idan aka ce sun fito a muzahara ko sun fito zanga-zanga, to fitowa suke ga baki ɗaya, kuma babu gudu babu ja da baya, da tsohunsu da yaransu da ƙananansu, suna nan suna fito na fito, kuma sun ce ba za fa su koma ba sai har gwamnati, har sai dakarunmu, dakarun musulunci na Labanan sun ji tausayin su, sun zo sun ambarar da gwamnatin nan. Yanzu dai babu ji babu gani, sun fito a cikin daren nan ta ko ta ina, suna ta ƙone-ƙone, suna ta lalata gurare, kuma suna ta ihu, suna ta ɗaga tutan Hezbollah, suna cewa ba su yadda da gwamnatin ba kwata-kwata, kawai su sauka, ba sa buƙata, ko a rushe zaɓen, ko kuma dakarun musulunci su zo su karɓi ƙasar gabaki ɗaya. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara tona musu asiri, duk wani shiri da wani aiki da wani abubuwan da za su yi domin su ɗaure wa Yahudawa da American gindi ne, to Ubangiji Allah ya ƙara tona musu asiri, kuma Allah ya ba talakawan Labanan nasara akan azzalumar gwamnati wadda take cikin Labanan. Su dai dakarun mu har yanzu ba su ce ƙala ba. Daman sun ce sun koma gefe ne, sun gano abin da gwamnatin take ciki, suka koma gefe suka basu da talakawan. Idan talakawan suka gane inda gaskiya take, to za su zo su taimaka talakawan, su zo su hamɓarar da gwamnatin su. Kuma ku kuma kun san da cewa karɓar gwamnatin Labanan abu ne mai sauƙi a hannun dakarunmu, dakarun musulunci, saboda ƙasar Yahudu ma ba su barta ba, barantana wata ƙanƙanuwar ƙasa gwamnatin Labanan. Amma dai yanzu suna so talakawan su gane halin gwamnatin, su gane yadda take, sannan su zo kuma su karɓi ƙasar, kuma zuwa ɗaura daga inda aka tsaya. Saboda haka jama'a, taya su da addu'a, Allah ya ba su nasara, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita.